Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan sabon shiri na Angara, wato shirin da yake Ibrahim Salisu Nasir. Shirin Angara shiri ne da yake tattaunawa da mashahuran mutane kama daga celebrities da duk sauran jama'ar wato kala-kala na kowane ɓangare na rayuwa. To a yau kuma a wannan shirin muna tare jarumi amma ga barkwanci wanda insha Allahu za mu kasance da shi, wato hau tare da mu a daidai wannan lokaci. Hausa Guy, barka da shigowa.
To barka dai Ibrahim, barka da wannan lokaci, jama'a masu kallon mu barka da yammaci.
To fatan an wuni lafiya.
To mun gode Allah, fatan kowa na lafiya tare da an sha shayi.
To Alhamdulillah. Eh, wai daman zan ce wai ba su tabbatar da Hausa Guy ɗin ba ne ba, tunda zan iya cewa ba su ga shayi ba.
Akwai Eh, to an gama shan shayi, yanzu ana shan ruwan sai ruwan ɗumi.
Wato ni kuma ka san fa yanzu fura na gama sha.
A to ga nan kayi kama da
Amma mazaunin Eh, Bakano ne, amma mazaunin Daura a yanzu, don yanzu haka ina Daura nake. Eh, na sha fura.
To kaga ko wanda yake Daura.
Masu kallon mu na tabbatar da sun ga alamun na sha fura.
Gaskiya ga nan kana ta murmushi kalan Daurawa ai.
Daman da murmushi kalan Daurawa da na kalan Kanawa. To Hausa Guy, za mu iya cewa kai tsaye bara mu shiga cikin ta jin Hausa Guy, Hausa Guy, wane ne Hausa Guy?
To ai Hausa Guy ba ɓoyayye ba ne, Hausa Guy kamar leda ne. Kuma ba wani mutum ne mashahuri ba. Hausa Guy yaro ne da aka haifa zan ce a wani ƙauye. Hausa Guy dai ruwa huɗu ne. So ruwan farko iyaye uba ɗan asalin Bazazzagi, mahaifiyata 'yar ƙaramar hukumar Soba, ni kuma an haife ni a ƙaramar hukumar Kubau duka a Kaduna. Amma na taso yawancin zamana a Kaduna na yi shi. So na yi makaranta a primary, na yi secondary, na yi jami'a digirin farko, na yi na biyu, na ƙara yin wani digirin na biyu.
Na'am. To Hausa Guy, bayanai sun gwada cewa Hausa Guy Bakadune ne kenan. Eh, wai akwai kalmar Bakadune ne ko kuma ya ake cewa? Na san ana cewa Bakano, Badauri, Bakatsina, to wai ya Bakadune yake?
Shi ka san ai Kaduna Zazzau ce ai, so Bazazzagi ake cewa.
Wato Bazazzagi ake cewa kenan. To amma Hausa Guy, da dama daga cikin bidiyoyinka za a ga kana wato ainihin taɓa su kansu Zazzagawa, wanda kusan a duk yawancin bidiyon ka kakan ɗaga su ko kuma ka mai da su ƙarƙashin Kanawa. Me yasa, me ya baka sha'awar yin haka a yawancin bidiyoyinka?
To a farko dai shi kanshi bidiyon ba wai ana yi ne don wani yare ko kuma don fifita wani ɓangare akan wani ɓangare ba. Shi bidiyon ana yin shi ne musamman, jiya ma aka gama tambaya na, nake cewa shi wannan bidiyon yanda muka zaɓe shi mu dinga yi shine a Najeriya ana cikin wani yanayi mawuyaci. Kuma ta ko ina ka duba za ka ga mutane ba suna cikin jin daɗi ba ne. So aƙalla ko rasuwa aka yi za ka ga ana cewa to a ɗan tura wani ya je wurin wanda aka yi ma rasuwan dan ya ɗan dinga tausa mai ƙirji, a ɗan dinga samun natsuwa cewa ana kula da mutane. So mutane na cikin wani damuwa kullum, kashe-kashe da waye. So ya kamata a dinga duk inda ka buɗe a shafukan sada zumunta, kisa, dambe, waye. So ya kamata a dinga samun wani fage na nishaɗi wanda mutane za su ji eh wannan nishaɗin ba wai fim ba ne, a'a. Na zahiri ne wanda yake faruwa tsakanina da Bakano, tsakanina da Badauri, tsakanina da Fulani da Bare-bari da waye. So wayannan abubuwan muke tasowa mu sa su a ciki.
Sannan kuma mu dinga sa wasu bayanai wanda mutane ya kamata su san shi amma kuma ba su san shi ba, ko kuma abubuwan da ya kamata mutane su mai da hankali a kai amma ba sa mai da hankali a kai. Sai mu ɗauko shi, sai mu sa shi cikin wani nishaɗi, sai mu tura ma mutane, sai kuma saƙon ya isa.
Na'am. To madalla. Shi da dama yanda aka sani, wato ɓangaren abin da ya shafi nishaɗantarwa, ɓangare ne wanda jama'a ke mai da hankali wajen bibiya. Wace nasara ko kuma za a iya cewa me ya fi burge ka dangane da wannan harka da kake yi ta nishaɗantarwa, musamman ta irin sabon salon da kake yi na wanda za a iya cewa salo ne wanda babu wanda yake yin irin shi a baya?
To abin da ya fi burge ni shine, ka san a iya cewa baiwa ce kawai. Wani abun in ya zo za ka iya cewa ka yi, za a fara daga wasa ne wani lokaci kamar yadda na fara dai. So sai mutane su ga cewa ya kamata a mai da shi wani abu muhimmi. So abin da ya fi burge ni shine amsuwa ga mutane. Waɗanda ake yi don su sun nuna suna son abun kuma suna sha'awan abun, kuma abun yana karɓuwa sosai. Addu'o'in da ake amsa gaskiya muhimmi ne sosai. Da don kullum ana cikin amsan saƙonnin godiya, saƙonnin ƙarfafa gwiwa, wasu ma za su yi maka kyauta na kuɗi, wasu kyautan abubuwa. Yanzu bayana nan wasu award ɗaya shekaran jiya kun so dukansu appreciation ne, za a kira ka a can jiha, a kira ka a nan, a ce abin da kake yi ya kamata a ci gaba da shi. To wannan abubuwan shi ke sa ni ina jin daɗi gaskiya.
Hausa Guy, soma yin bidiyoyinka an ji da dama akan ji taken kafar yaɗa labarai ta BBC na fitowa a ƙasan wannan take. Ka taɓa fuskantar wani ƙalubale daga wannan kafa ta BBC, musamman na ƙoƙarin yin amfani da shigen taken su?
A'a to, mun sha yi, don ko da muke hulɗa da su, har yanzu muna hulɗa da su. Ko da muke ji muna magana, take ne wanda ya kama da na BBC, amma ba taken BBC ba ne. Shi ya sa ma za ka ga duk inda ake ɗora bidiyon a YouTube, da tunda BBC suna da copyright na abubuwan nasu, so amma za ka ga an ɗora YouTube da duka shafukan da muke amfani da su, za ka ga ba a claiming wani copyright da rashin, saboda ainihin sautin ya yi kama ne, kamanceceniya da na BBC, amma ba na BBC ba ne. Wani ɗan South Africa ne ya composing ɗin shi, sai ya sa shi wanda ya kama da na BBC. So kiɗa ne wanda ya kai kusan minti 3 da wani abu. Idan mutum ya saurara daga farko zuwa ƙarshe zai fahimci cewa ba na BBC ba ne. Saboda to ni ba ina sawa duka minti 3 ba ne, ina ɗan yankan wani abu daga ciki ne, sai mutane suke ganin kamar na BBC ne. Ba shakka yayi kama da na BBC sosai.
So baka fuskanci ya nuna hakan ya nuna baka fuskanci ƙalubale daga gare su ba kenan.
A gaskiya sai dai ma yabawa sosai, domin ko da yaushe suna yabawa da abubuwan da ake yi.
To wasu na ganin yanda kake salon gabatar da musamman a kwamedin ka ko ban nishaɗin ka da ya kama da labarai, ana ganin kamar kana ɗaukan salon ɗaya daga cikin wato ma'aikatan BBC, wato Malam Ibrahim Mijinyawa. Shin kwaikwayon shin kake yi, ko kuma ka ɗauke shi a role model ne, ko kuma a'a salon nakan kama yayi da nashin, ya abin yake?
A kowa da wanda yake cewa ya yi kama da shi, wasu ma suna cewa ya yi kama da na Jerry Kurbali, wasu suna cewa da na kowa dai da yanda yake faɗa, amma dai a zahiri babu wanda nake ɗauka ba da nake kwaikwayo. Abin da na fahimta shi ne mutum ya zama na kana da ka zama ka san kai wane ne, ka kuma yi abin da kake tunanin zai gabatar da zai isar da saƙon da kake son ka isar. Za ka iya koya daga wasu, amma kuma kwaikwayo yawanci shi ke dakusa yawancin waɗanda suke tasowa irin mu kenan da kuma waɗanda suke cikin harkokin nishaɗantarwa, musamman arewacin Najeriya. Kwaikwayo za ka ga wasu har yanzu, wasu ma za ka ga suna turo min saƙo, suna son mu haɗu, suna son su fara su kwaikwayi irin yanda nake, sai in ce musu ba kwaikwayo na za ku yi ba, akwai abin da za ka iya yi da ya fi nawa. So ka fahimci kai wane ne, gabatar da abin da kake yi, idan ya amsu wurin mutane sai ka ci gaba da shi, ba kwaikwayo ba. Amma dai Duka nakan saurari kowane gidan yaɗa labarai kusan kullum. Ko ban saurara kai tsaye ba, zan saurara ta kafan ta intanet. So ba wani wanda nake kwaikwayo gaskiya. Mutane ne kawai ke cewa wai murya na ma, wani za su ce muryan yayi kama da na wane, yayi kama da abin ga. So kawai dai an sami
An yi gamdakatar ne kawai kenan.
Haka.
Na'am, to da dama musamman comedy, wato comedy ko kuma harkar nishaɗantarwa, wato harkar kuma da ta shafi barkwanci a duniya ko kuma a manyan kafafen yaɗa labarai ana gudanar da ita ne domin wato ƙoƙarin canza wata ɗabi'a da take faruwa a cikin al'umma, kamar irin Al Jazeera, CNN suna gabatar da shirye-shirye wato ainihin na barkwanci wanda manufarsu ƙoƙarin canza wani abu da al'umma suke yi. Kana da irin wannan ƙudurin ne na ƙoƙarin canzawa al'umma akala daga wani abu na rashin daidai zuwa wani abu na daidai haka?
Eh, akwai sosai. Ai kusan tun fara bidiyon, tun ko in ce tun faran farawa, akwai ƙuduri. So ba wai an fara shi ne kawai na kana yi ka ba. Akwai manufa da ake son a cimma. Ɗaya daga cikin manufan, muhallin shahid ɗin abin da ya sa na fara, nakan gabatar da fassara, nakan gabatar da daga Turanci zuwa Hausa ma kamfanoni. Ina da kamfanin talla. So kafin in fara wa'innan bidiyon, nakan yi ma wasu kamfanoni a Lagos da Port Harcourt fassara na tallullukan kamfuna da wasu abubuwa daga Turanci zuwa Hausa.
Zuwa Hausa.
Sannan nakan yi amfani da abin da ake cewa dubbing na murya. Nakan yi voice over na Hausa a wuraren
Wato kana yin a sauƙaƙaƙƙen harshen da za su gane masu kallon mu shine wato kamar a ce fassara daga wani yare zuwa harshen Hausa, kamar yadda ake a Indian film da sauransu.
Yauwa, so haka. So wani lokaci na rubutu, wani lokaci kuma na magana. So sai mun fahimci daga baya akwai mummunan fahimta da ake yi ma mutanenmu na arewa. Da wanda suka shahara da wanda ba su shahara ba, idan ana magana irin a Lagos haka, ana hira da mutanen ƴan uwanmu mazauna kudanci, suna mana kallon mu kamar ba mu san me muke yi ba, duk abin da suke yi mu su muke kwaikwaya. So ba mu da irin content namu na kanmu da za mu iya promoting. Duk wanda ya taso zaka ga yana kwaikwayon su ne. A fatan shi ma shine ya tashi daga Kano ya tafi Lagos sannan zai suna. Ba wai in kana Kano ko kana Arewa ana ganin ba inda zaka je, ba za ka yi abin ba. So wannan yana ɗaya daga cikin number one da ya sa na ce a to bari in nuna ma wayannan mu ma muna da shi. Na farko, wayannan fassaran da kuke yi sai kun neme mu sannan mu yi mu gabatar da shi. So kaga ashe muna da wani abu da za mu iya bayarwa. So sai muka fara ƙoƙari, na ce to shikenan, bari mu fara ta wani salo wanda za su gani wanda babu wanda aka taɓa kwaikwaya a arewan, ba wanda aka kwaikwaya a kudun, ba wanda aka kwaikwaya, bari mu ƙirƙire shi. Kuma sai na ƙirƙira, kuma sai muka ga ya tafi a yanda ake so. Na biyu shine akwai abubuwa da yawa waɗanda ake faɗa a arewa wanda mutane ba su san shi ba, ko kuma ake mana kallon ba daidai ba. Wani zai zauna a Lagos bai taɓa tsallakowa ma Ibadan ba, amma kuma zai zauna ya gaya maka cewa ai a Kano ko Jigawa ko Katsina ko kaza, ai gashi gashi ba a zaman lafiya, ko mutane ga yanda suke, irin wani abu dai na ci. To muna son mu siyar da arewa a duniya ta hanyar fito da wasu wurare ko na tarihi ko na al'ada ko na zamantakewa haka, ya zamana muna tallata arewan cikin duniya. Na biyu kenan. Sannan na uku, akwai orientation na mutane. Arewa muna son jin labarai musamman na rediyo da shafukan sada zumunta. So muna son mu dinga ɗauko wasu abubuwan wanda cikin nishaɗi za mu ɗauki abubuwan da muke son mu isar cikin mutane wanda zai amfani mutanenmu na arewa a cikin gida da kuma wanda suke waje. So wannan shine. So a kwana-kwanan nan mun fara fito da ainihin wasu shirye-shirye wanda zai dinga fitar da wato gwaraza, abin alfahari, 'yan arewa, abin da ake alfahari da su musamman a ƙasashen waje wanda suka yi shuhura, suka yi fice. Za mu dinga ɗaukowa dai a cikin nishaɗi ana ilmantar da mutane su zama abin koyi.
To, masha Allah, Hausa Guy, bara mu koma baya mu dawo dangane da abin da ya shafi Hausa Guy kai tsaye. Hausa Guy, a cikin abinci, akwai wasu bidiyoyinka da za a kana nuna abinci ko abin sha da sauransu. Wai Hausa Guy me ya fi so a cikin abinci ne?
A cikin abinci abin da na fi so?
Eh.
Dan
To amma ya aka yi ka tsallake fate, kasancewar Zazzagawa an san su da ƙaunar fate ƙwarai da gaske, kai kuma ka tsallaka ka tafi dambu?
Shi ma yana abin da ya sa mutane ba su san Zaria ba. Ai Bazazzagi ba fate ne babban abincin shi.
Na'am.
Fate ba shine babban abincin zage-zage ba. Kawai dai wannan wasa ne da ake yi tsakanin mutanen Kano. Kaman ka ce Kano ne ka ce shinkafa shine abincin mutanen Kano. Kaga ai ba shi ne aka san shi da Kano ba.
Ina. Eh, na'am.
To a haka ma a Zaria. Fate fate ba ba ba.
To sannan kuma na'am. To Hausa Guy, duk da dai akan abincin dai kuma wani abinci ne wanda za a iya cewa ba ƙaunar shi ne ba ka yi ba, amma dai kai in babu shi a rayuwa ma sam ba za ka damu ba?
A ni ba ni da wannan.
Abincin da kai
Ni ba ni da wannan.
To abin sha fa, misali abin sha me ka fi ƙauna?
Ba ni da wannan. A shayi, shayi.
Ruwan bunu kenan za a iya cewa.
A ya danganta, in dai shayi shayi ne, shayi ko da ganyen shayi, shayi ko kuma da Nescafe, shayi ko da madara ne dai bana so.
Wato ka fi son a Balarabe dai kake fitowa na fuskanta.
Madara ne dai bana so, amma shayi kowane iri ne nakan sha shi.
To a kayan sawa wanne ka fi so, manya ko ƙananu ko kuwa?
Idan na zama Hausa guy na fi son sa manyan kaya. Wato kaftani kamar yadda nake sawa haka.
Na'am.
Amma a shekarun baya bana ƙaunan manyan kaya, ƙananan ban ma da manyan kaya. In ka gani da manyan kaya to bani kyautan shi aka yi. Amma yanzu ina son kaftani sosai, amma dai half jumper, iya gwiwa.
To Hausa Guy, menene ya fi ɓata ma rai a rayuwa?
In ga ana cutan mutane.
Me ya fi sa ka farin ciki?
In ga mutane na cikin nishaɗi. To mutane
Wato opposite ɗin wancan kenan.
In na ga mutane na walwala ana cikin nishaɗi, hakan yana burge ni sosai sosai. Shi ya sa ma muke ba da nishaɗin saboda mutane su zama suna cikin nishaɗi. Amma in na ga ana cutan mutane, wanda bai da ƙarfi ana zaluntan shi, abin yana bani haushi sosai.
To masu kallon mu, wato ainihin kada dai ku sha'afa, kuna kasancewa da mu ne a cikin shirin nan na wato ainihin Angara, shirin da yake zuwar muku kai tsaye daga shafi na wato ainihin Facebook Ibrahim Salisu Nasir. Kuma yanzu haka muna tare da wato Hausa Guy. Hausa Guy tun farko dai bai faɗi sunan shi ba cikakke, amma idan mun dawo zai faɗi cikakken sunan shi, kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya. Kuma za ku iya aiko mana da tambayoyinku ta wato ainihin comment box. Idan kuka danna ƙasan nan insha Allahu za ku rubuta tambayoyinku ga wato ainihin Hausa Guy kafin mu ji wane ne sunan Hausa Guy ɗin. Kuma kada dai ku sha'afa, wannan dai shirin kamar da na faɗa muku shiri ne da yake gayyato muku manya-manyan mutane da suka shahara, suka yi shura, domin jin tarihin rayuwarsu da kuma irin abubuwan da suke, ƙalubalen da suka fuskanta a rayuwa da nasarorin da suka yi, domin na baya su ji, domin su ma su yi ƙoƙarin bi domin kaiwa ga gaci. Hausa Guy, barkanmu da dawowa.
Yauwa Malam Ibrahim.
To Hausa Guy, cikakken sunan Hausa Guy wanda kowa in ya ji wannan sunan zai ce eh, wannan shine cikakken sunan Hausa Guy.
Sunan Hausa Guy, asalin sunan da aka yanka ragon asali kenan aka cinye.
Na'am.
Shi ne Abdulsalam S.
Na'am.
Ramalan. Sunana kenan. Sunana Abdulsalam, sunan babana Sani, sunan kakana Ramalan.
To masu sauraro tuni kun ji sunansu. Akwai Umar Isa Ɗandago, wato ainihin mai gabatar da shirin Turanci na Global Arena, ya aiko da tambaya ce rahotanni sun ishe mu cewa ka samu alaƙa ta musamman da Atiku Abubakar. Shin hakan zai yi tasiri a shirye-shiryenka?
Alaƙar mu da mai girma waziri ai ba ta yau bace, ta daɗe sosai. Akwai aikace-aikace da muke yi. Amma tun kafin ma a san waye Hausa Guy, tun ma ba a ma fara ba a san, tun ma ba a ƙirƙiri sunan Hausa Guy ba.
Na'am.
So wani al'amari ne da ya faro tun daga kusan 2013 ake abin gaso kuma har yanzu. So kaga In ba wasu ma ɗaiɗaiku ne yanzu suka san akwai wannan alaƙan, waɗanda kila suka san ni ko kuma suka san shi suke san abubuwan da ke tafiya. Amma ba hakan ba zai shafi abin gaba.
Hakan ba zai taɓa wato ainihin yanda kake gudanar da abubuwan ka ba kenan.
A to, wani lokaci ai nakan taɓa shi a kuma a cikin program, shi ma akan taɓa shi ai.
To Hausa Guy, cikin bidiyoyinka da ka yi, wanne ne ya fi baka wahalar gudanarwa a cikin waɗanda ka yi?
Akwai shirin da na yi na sallah, ƙaramar sallar nan da ta wuce a Kano, ranar sallah. Ina ganin shine shirin da na yi mafi na fi shan wahala gaskiya a ciki. Saboda ka san taro ne na mutane, kuma mun yi aikin ba ni kaɗai ba, da ni da wasu, cewa za mu bi duka hanyoyin da ake bi na hawa tun daga ranar farko har zuwa ranar ƙarshe. So kuma ka san yanayin wasu abubuwan suna da hatsari wasu yankuna a cikin Kano, musamman ishin 'yan daba da 'yan sara suka haka. So sunan Hausa Guy ya taimake ni a wasu wurare. Wani abin na dariya ne, wani abin na takaici, wani abin kuma na tausayawa. Domin har wayoyi na ma an buge za a kwashe a buga musu wawa, har sun faɗi an tattaka kuma sai da ƙyar da ƙyar aka lalubo su guda biyu. Wani wurin kuma da muka je aka ce ai nan in ma ka fito da kaya za a iya ƙwace maka kyamara, za a iya maka abubuwa a wasu wurin a cikin Kano. Da muka je na ce a to me ni yau bari mu ga in an ƙwace shi ma labari ne. To ni zan fito da shi. Da muka fito aka fara sai ga wasu sun taso, sai da suka zo sai suka ce a wannan ba shine mai labaran barkwancin nan kaza kaza a cikin wayanda ake tunani. So sai ɗaya yake cewa wannan ai kamar na ce mai Hausa Guy, ya ce Hausa Guy, kuma sai abin ya zama wasa da dariya. Akwai
Hakan ya taimaka ma sosai. To Hausa
ya taimaka gaskiya.
Akwai wani bidiyo da na kalla wanda ya ɗau hankalina, wanda na kalle shi ba su ɗaya ba, na kalla ko yanzu ina iya komawa na je YouTube na kuma kallon wannan bidiyo ɗin. Wato shine wanda kai akan batun ƙofofin Kano. Yanda ka dinga sanya su tun daga ƙofar mata ka gangara ka tafi ƙofar Gadon Ƙaya. Daman kana da tarihin Kano ne ko ka zauna a Kano ne yasa ka san wannan tarihin ƙofofin da yanda aka kafa su, ko yaya abin yake?
To akwai abubuwa da yawa wadda yanzu ma ina ma kusa da yawwa ga ina kasan idan za ka yi wasu abubuwa yana da kyau ka binciki tarihi tukuna. So wani wurin idan za mu je sai na zauna, wani wurin ma nakan sai littattafai da ya danganci tarihin wannan wurin. Idan za mu yi bidiyo a kan abu, so za mu nemi tarihi ko masanan da suka san abun. Idan muka samu background a kan shi sannan sai mu tunkare shi, ba kawai mu tunkare shi da kai ba. So ƙofofin Kano mun same shi, kuma muna cikin wannan na yi lokacin ina fitar da episode episode. So a episode 9 na fitar da kashin farko, kafin mu na biyu na samu kiraye-kiraye dai har da wani professor ma yake cewa abubuwa da sun yi. Sai wani ya samu wani masu kamfani masu buga littafi, sai ya ce min ai akwai wani littafi da zai turo min kyauta, kun gan shi nan. Sunan shi
Kano ta Dabo Tumbin Giwa.
To tarihin unguwanni da ƙofofin Kano gabaki ɗaya. So sai turo min da shi, littafi ne kusan mai feji kusan 250. So duka unguwannin Kano, tsofaffin unguwannin Kano da ƙofofinta da sarakunanta, akwai tarihinsa a cikin littafin. So ya taimaka sosai. Akwai na Gombe, ina da na Gombe, ina da na Zaria, ina da na Niger, ina da na Sokoto, ina da duka kusan ƙasashe ƙasar Hausa. Duka akwai littattafan tarihi da wasu abubuwa wanda kuma wasu wuraren muna jiran idan abubuwa sun ɗan samu sauƙi na tsaro za mu shiga wasu wuraren.
To kenan idan muka kalli yanda waɗannan wato sabon salo na bidiyo da ka kawo ya yi tasiri a rayuwarka musamman wajen neman sabon ilimi. Ya za ka bayyana irin girman tasirin da waɗannan bidiyoyi suka yi a rayuwarka ta Abdulsalam?
Gaskiya tasirin ba kaɗan ba ne, a yi ba ƙirgawa. Wato wani abu da na fahimta shine, kana da naka lissafin, amma wani lokaci lissafin sai ya zo ya fi ƙarfinka. Da na fara ban yi tunanin zan yi, ban taɓa zama na yi tunanin wai akwai wani lokaci da har zan iya kai yanda na kawo yanzu ba. Domin a sanadin shi, duk da dai na yi aiki da wasu manyan mutane, ko ina ce muna aiki da wasu waɗanda daidai gwargwado aikina na haɗa ni da su, amma kuma fitar Hausa Guy da fara abubuwan abu, akwai waɗanda muka haɗu da su wanda kuɗina da shekaruna da ilimina ba zai kai ni wurinsu ba. Ko kuma in na nemi in kai wurinsu ma zan ɗan sha wuya. So amma kuma a sanadiyan wannan shirin sai kaga su da kansu kuma su suke ma nema na. Musamman musamman don su ƙarfafa min gwiwa, sannan kuma su taimake ni domin abin ya zama yanda ake, ko su yi min gyara akan wasu abubuwa da muka yi kuskure.
To wane nasarori za ka bayyana ka samu sanadiyar waɗannan idan ka cire wancan da suka yi tasiri, ta yiwu na wani sabon abu wanda ya zo ma wanda baka taɓa fuskantar irinsa ba? Kamar ka san ɗabi'a ce ga celebrities, da yana iya fitowa a layi ya ta yawo, amma idan sanadiyar wani abin sai ya zo yawo ya gagare shi. Ya za ka kwatanta yanda ɗaukaka ta zo ma bacin soma fitar bidiyoyinka?
Kafin mu yi wannan bidiyon na fita na je siyayya, sai na manta ashe wai Hausa Guy ne ni. Na fita a matsayin Abdulsalam. So, da na je sai, so kusan duk inda na je aka sani yanzu, zaka ga in na je wurin yana ɗan canzawa, sai ga mutane ana ta ɗan hada-hada dai ana gaisawa. So ni na yi fita ne kawai in je in yi hidima na ba tare da wani abin gaba. Sai na manta kawai ashe yanzu zan fita sai da face mask wasu wurare in zan shiga, saboda in aka gane ni abin zai zama ana ta hidima abin. Wani lokacin ina son sirri, to yanzu baka da sirri. So lokacin da ka fara zama abin da ake ce ma celebrity, to shikenan kuma sirrinka ya kare. Akwai wuraren da kana son ka je ba za ka iya zuwa ba. In ka je sai ya zama surutu, sai a ce a'a wai har da kai kana zuwa irin nan wurin. Ka san ƙasar mu na Hausa. So wani abu kuma za ka je ka yi, kila kai ka saki jiki kana yi, kila wani ya je ya ɗan maƙe kyamara ya ɗauke ka ya zama abin surutu a duniya. So yanzu komai sai ka yi taka tsantsan, ka yi kiyaye sosai sosai. So irin wannan akwai wahala ƙwarai da gaske. Akwai wahala.
To, bara mu leƙa cikin waɗanda suka turo saƙonni ta wato ainihin comment box a Ibrahim Salisu Nashir. Wannan yake cewa Ibrahim Basmati yana miƙo gaisuwa ga fatan alkhairi. To Ibrahim Rabi'u Tahir, mun ga saƙo. Akwai Aminu L. George ya ce ina ma fatan alkhairi. Akwai Salisu Musa Alfanda ya ce kai tsaye nake kallon ku gami da sauraron ku daga nan kasuwar Kwanar Singa a Kanon Dabo. Wannan yake cewa kai tsaye nake kallon ku gami da sauraron ku daga nan Kano, ina miƙa saƙon gaisuwa ga yaron mu, wato mu 'yan Kano, wato Hausa Guy kenan. Wannan saƙo ne daga Ibrahim Hassan Bako Ɗanbatta. Akwai Kabir S Daura ya ce assalamu alaikum, yana wa baƙo barka da zuwa. To Hausa Guy, wani albishir za ka yi ga masu kallon ka duba da lokacin ya kusan cin mana da ke minti 30 muke yi al'ada gabatar da shirin?
To albishir shine akwai shirye-shirye da yawa wanda muke sa rai za mu ci gaba da, akwai wasu sababbi da za mu fitar, kuma wasu sun ci gaba da ba da shawara cewa ya kamata a dinga wato halartar tarurruka ko kuma a dinga wato live show, wato a dinga gabatar da menene ake cewa da Hausa? Ka san Hausan koyar da muke mu ma.
Eh, to ai mu ma har yanzu in dai kai kana koyo, to mu ba mu kuma kai ga matakin soma koyon ba.
A ka san wani abu da ɗaya daga cikin indirect za a ce a shekarun baya yana da wahala idan zan yi magana in yi magana kai tsaye cikin Hausa, saboda Hausan ma ban iya ba. So yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ya ba da muhimmanci aka sa sunan Hausa Guy ɗin. So wasu wuraren za mu shiga sai a dinga maka kallon mu mun san za a ce mu Hausawa ne amma ba mu ma iya Hausan ba. Akwai wasu wuraren da zaka ga wasu sun taso yaran kwata-kwata Hausan ma ba a ji.
Sai Turanci, sai wane, irin wayannan abubuwan. So kai baka zama Bature ba, kuma kai ka bar Hausan naka.
Ka bar Hausa.
So sai ka zama na baka can baka nan, duk inda ka je in ka shigo Hausawa suna maka kallon kai wani baƙin Bature kuma mara kunya ma.
Na'am.
Kuma can Turawan suna maka kallon baƙin fata ba ɗan uwansu ba. So dole ka dawo gida ka koyi ainihin yaren naka kuma ka ci gaba da ƙarfafa shi. So har yanzu muna koyon Hausa sosai, ba fita take ba. So amma wannan shine albishir, akwai tarurruka da kuma wato gabatar da shirye-shirye na daɗe kenan ake cewa ko.
Na'am. Na'am. To Hausa Guy, muna godiya, mun cinye kusan mintuna 30 muna wannan tattaunawar. To saboda lokaci dai nan za mu da wato za mu ɗaga aya, ba don muna son katse wato ainihin tattaunawar ba, kuma ba wai don abubuwan da za a faɗa sun tattauna ba, sai dai ƙoƙarin kiyaye lokaci. Hausa Guy, muna fatan idan dama haka ta kuma samuwa, za mu turo katin gayyata wanda insha Allah muna sa ran za a kuma amsa gayyatar mu irin haka.
Insha Allah, na gode ƙwarai da gaske. Irin wannan daman muke nema domin a ci gaba da tattaunawa da 'yan uwa da abokan arziki, musamman Hausawa ko masu jin Hausa a ko'ina suke cikin duniya. Muna godiya sosai, Allah ya bar zumunci.
To amin summa amin. Masu sauraro, muna godiya ƙwarai da gaske da kuka kasance da mu tun daga farkon soma wannan shiri har ka wannan lokaci. Sunana Ibrahim Salisu da na gabatar da shirin nake cewa mu wuni lafiya. Sai dai kafin nan, kada ku manta za ku iya ƙara sauraron ko kallon wannan shirin a tashata ta wato ainihin YouTube, Fikira Hausa Novel, wanda nake gabatar da shirye-shirye daban-daban a tashar. Ibrahim Salisu Nasa nake cewa mu wuni lafiya.